Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 1 ga watan Yunin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Zulhijja, hijirar annabar rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Shirin namu na yau za ya yada zango ne a ma'aikatar nan ta gwamnati, bankin manoma da ake kira da suna Bagiri, wacce zancen da ake take nan tana ɗaukar rai saboda an shaƙe mata numfashi. Kwatankwacin rashin lahiyar da ta taɓa fuskanta tun bayan kafuwarta a shekarar 2010 domin ta tallafa ma manoma. Daga baya ta rikide ta shiga wani aikin da ba nata ba, irin na sauran bankoki. A wancan lokaci sai da wani reshe da ke kula da sha'anin bankuna a ƙarƙashin ma'aikatar kuɗi ta ƙasashe na yammacin Afirka da ake kira da suna UEMOA ta sa ido a kanta. Abin da ya yi sanadiyar wata hukumar ƙasa da ƙasa ta ba da agajin gaugawa domin a yi ƙoƙari a ceto bankin. Ita waccan hukuma ana kiranta da suna SIF. Kwatankwacin waccan rashin lahiyar ce da saura ƙirs ta yi sanadiyar salwantar rayuwar ita bankin ta sake dawo mata. Shekaru 2 da suka gabata, kan ma'aikatan na Bagiri da kuma abokanan hulɗarta waɗanda suke kawo ajiya a cikinta, kowa rayuwar shi duk ta ɓaci, ba magana mai daɗi, ga cuwa-cuwa gami da maja-maja. Da yawa daga cikin abokanan hulɗar na Bagirin har ma suna son su ci tuwon kwashi ta hanyar liƙe asusun ajiyarsu da ake kira da suna compte bancaire, saboda babu biyan buƙata. Ka aje kuɗinka, ɗaukar su abin kuma ya buwaya. Gwamnati kan kanta tana da ajiyar kuɗi da yawansu ya kai miliyan 4,000 na sefa, 4 miliyar kenan a turanci, da ta buƙaci a saka su Trésor. Amma yau kusan watanni 2 abin ya citara, kuma ba batu ba labari, domin ita wannan darakta janar kin mai suna Maryama Musa Busi, babu wata amsa ko wani bayani da ake ce ma explication da ya kamata ta bayar domin mutane su gane ina ne matsalar take. An ce bisa ga dukkan alamu tana da ɗarmin gindi wajen na biyu a cikin jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya da ake kira da suna Salifu Modi. Hatta aiwatar da aikin sandika ta hana, ballantana ma'aikatan su samu damar aiwatar da aikin na ƙwadago su kare kansu. Kai hatta garanti kinga da ake bayarwa idan za ka ɗauki bashi banki, bayan da yawa daga ciki sun biya bashinsu, to a ba su garantin su sai abin ya ci tara. Ita wagga mace tana taƙama da ƙarfin iko ba a cikin bankin na Bagiri ba, hatta a cikin jam'iyyar siyasa ta CNSP tarayya. Lokacin da ma sojojin suka sa wata dokar cewa a daina kashin kuɗi irin na babu gaira babu dalili, to ita lokacin nan ne ma ta aiwatar da wani balaguro daga ranar 2 zuwa 10 ga watan Mayun da ya gabata, inda ta je Dakar cikin kuɗin gwamnati ta hanyar frais de mission. An zo an yi binciken ƙwaƙwaf a wannan banki na Bagiri, amma ba abin da duk ya faru, domin an gano akwai matsaloli da yawa iri-iri kala-kala a wannan banki. Aka tura binciken ƙwaƙwafkin da ake kira da suna audit a ma'aikata ta fadar shugaban ƙasa, amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Wasu hannuwa da ba aji ba a gani sun ɓoye dosiyan. Cani yana nan kwance bai san miyar da ake sha ba. Shin hakan yana nufin cewa Salihu Modi yana gwada ma Cani iyakar shi ne, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake?
Saboda shi Tchiani yana bugun gaba, yana tunƙako da wannan banki na Bagri akan maganan nan irin ta noman rani da ake nan ana yi ma mutane farfagandin cewa grande irrigation da dai sauransu. To fa Maryama Musa Busi ta hana ruwa gudu a wannan banki, kuma babu wanda ya iya taka mata birki, kowa yana gama tsoronta, saboda ko ba komi tana iya ta kore ka. Har wata ma badakala da ta bayyana tsakaninsu da wata mata ofishin ministan ma'aikata akan batun wata kwantara, nan ma an kasa yi mata komi. Kai karewa da karau. Ƙararraki guda uku aka kai a ofishin ma'aikata ta ƙasa da ake kira da suna Inspection de Travail. An shigar da wata ƙara a ma'aikatar shari'a ta ƙasa da ake kira da suna Tribunal. Akwai wasu ƙararraki guda biyu da aka kai PJ, amma shiru kake ji, ba batu ba labari. Kai hatta tsohin abokanan hulɗar bankin ta Bagri suna shirin tserewa domin sun yi kwat abin ya ishe su. Matsalar bankin ta Bagri ta hita daga zancen matsalar banki, ta koma tamkar matsala ta siyasa. Saboda ko hukumomi sun ce ga yadda za a yi, Maryama Musa Busi sai ta take wannan sha'ani, alamar da ke nuna cewa na waɗan mutanen Tukunus al'amarin ya hi ƙarhin shi, ba ya iya yin komi saboda Salihu Modi ne ya ɗarme mata gindi. Shin hakan yana nihin démonstration de force ce ake yi tsakanin Salihu Modi da na waɗan mutanen Tukunus? Lokaci shi za ya ba mu babbar amsa. Kasancewa fa badakala ta yi yawa tsakanin numéro 1 na CNSP da numéro 2 da kuma numéro 3. Alamar da ke nuna cewa jirgin ruwa na CNSP tarayya yana nan yana ta tangal-tangal, amma an kasa iya ɗaukar mataki. Tambayar da ke buƙatar amsa a game da wannan lamari ita ce, tsakanin Bagri kin da ita Maryama Musa Busi da waɗanda suka ɗarme mata gindi, wane ne za ya riga wani faɗuwa? Kasancewar a wata shekara aka yi irin wagga maja-maja a cikin bankin ta Bagri da wasu kuɗi suka salwance tsakanin miliyan 4,000 zuwa miliyan 5,000 na sefa, an haɗoki mataki saboda da yawa daga cikin mayya-mayya gasum-gasum sun baƙunci gidan kaso a ƙarƙashin jagorancin lattijo mai tsayayyen magana wanda a wurin shi ba sani ba sabo. Matsawar mutum ya taɓa dukiyar ƙasar mu ta Nijar, shine zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To yanzu ta rage zuwa gare ka ɗan mutanen Tukunus. Duniya tana kallon ka, 'yan ƙasa suna kallon ka, da kai da Tumba da Salihu Modi da Maryama Bosi da Bagri, sai an gawa agwa ne, saboda ka bugi ƙirjin cewa ka aiwatar da wannan aiki domin tsaye da gaskiya da shari'a, ka yaƙi cin hanci da rashawa da handama da babakere gami da nepotism da kuma tsaro da ya taɓarɓare cikin ƙasar mu ta Nijar. To yanzu halin da ake ciki, ba wan ba ƙanin karatun ɗan kama. Tsaron ya taɓarɓare gaba ɗaya baki ɗayan shi. Cin hanci da rashawa, maja-maja gami da nepotism, damfara iri-iri, kala-kala, har wadda ba a taɓa gani ba a tarihin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, ga tana ana ta yi ana ƙarawa tsakanin kai da Tumba da Modi da kuma wani na huɗu wanda ban faɗin sunan shi. Wane ne zakara guda ɗaya tilo mai ƙiƙiriki a sararin samaniyar jamhuriyar Nijar? Abin riƙewa a game da wannan lamari, ko kafin mu aiwatar da shi wannan shiri, mun ba ita dejan Maryama Musa Busi damar ta yi ƙoƙari ta kare kanta a game da zarge-zarge, koke-koke, ƙorafe-ƙorafe da ma'aikatan Bagri suke yi da kuma abokanan hulɗar bankin waɗanda kwantararsu ta lalace, suka kasa biyan fakturorinsu, bankin ta kai su ga batun banza da dai sauransu. Amma har yanzu shiru kake ji, ba batu ba labari, ta kasa hitawa ta ba da gaskiya al'amari wanda ba ya ce mana komi. In taggayi ta version mu bayyana ma duk al'umma. Mu babu wata ƙiyayya tsakaninmu da wane ko kuma wance, a'a. Duk dai wanda ya taɓa dukiyar ƙasarmu ta Nijar, to sai ya gan mu da rana ƙiri-ƙiri cikin iyawar Allah, sai mun bankaɗo gaskiyar abin da dai ya faru.
In mun haɗi wata magana wadda babu gaskiya a cikinta, sai a hito a ƙalubalance mu, a ƙaryata mu in an isa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.